Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Yau bidiyon namu zai yi magana ne a game da mata, mata masu masoya da yawa, amma kuma mai aure ya gagara ko kuma wanda zai aure ta ya gagara. Wai me ke jawo haka? Ku biyo mu a hankali domin yin bincike mu gano muku wasu dalilai mu gaya muku da suke kawo irin wannan. Muna tare da ku kamar yadda kuke tare da mu. Madalla, muna muku marhaban, barkanku da dawowa. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki da a danna mana jan rubutun nan da aka rubuta subscribe a ƙasan bidiyon. Sannan in bidiyon ya burge ku, muna roƙon alfarma da a danna mana kalmar like domin yawo ga bidiyon ga sauran 'yan uwa su gani. Muna godiya da yadda kuke kasancewa tare da mu. Kamar yadda muka muku bayani ne a farkon wannan bidiyo cewa yau bidiyon namu zai yi magana ne kacokan akan dalilai da suke jawowa ka ga mace har mace gata da yawan masoya, amma kuma a cikinsu an rasa ƙwara ɗaya da zai iya aurenta. To me ke jawo hakan? Mun yi bincike mai ɗan tsawo kuma mun binciko wasu dalilai da muke ganin suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa hakan na faruwa. Ku biyo mu. Dalili na farko shine dogon buri akan mijin da kike so zaki aura a rayuwarki. Duk macen da take da wannan halayya ta dogon buri, ma'ana tana so ta ga ta auri mai kuɗi, mai mota, mai gidaje, ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati da makamantansu, ko kuma ina son auri mutum kyakkyawa, dogo, mai hanci, mai kaza kaza, duk irin abubuwa da dai take so na ta ga ta samu namiji irin wannan, wato abin da ake kira a turance test. Idan har kina da irin wannan halayyar, ba kya bawa Allah zaɓi, to magana ta gaskiya za ki gansu kina da masoya kala kala, amma wannan ra'ayin naki zai hana ki ki je ki fuskanci wanda shine masoyinki na gaskiya da zai iya auren ki. Duk lokacin da namiji ko kuma mazan da suke zuwa wajen ki suka fuskanci kina da irin wannan ra'ayi, to ki sani mutum ko da zuwa ya da nufin auren naki da gaske, to zai iya zuƙewa ya wuce idan mai tsoron Allah ne. Sai dalili na biyu, wato ƙarya da kalan dangi. Idan mace ta kasance maƙaryaciya ce, duk yawan samarinta, ba fa kowa ne zai tsaya ya auri wadda take maƙaryaciya ba, kai ko da duk irin son da yake miki, matuƙar aka ce kina da irin wannan halayya, ma'ana ta ƙarya, ba ki faɗin gaskiya ko kuma za ki nuna gaskiya ce, amma idan bincike ya bincike a gano cewa ba gaskiya ba ce, to wannan yana da matuƙar wahala namiji ya saurare ki. Ko ki kasance wato mai gudun asalinki da iyaye da ma nasabarki, ki dinga danganta alaƙarki da nasabarki da wasu masu kuɗi ko abin hannu cewa su ne naki. Duk irin wa'innan abubuwa na sa maza su guji mace. Sai dalili na uku, wato dalili na uku, su waye ma ƙawayenki? A koda yaushe maza suna da lura da wannan abu. Idan maza sun zo wurinku suna lura da wa'innan abubuwa ta cikin irin hirarraki naku da kuke yi. Dole ne namiji ya san wace ce ma ƙawarki, yaya suke, ya halayyarsu take. Duk irin wa'innan abubuwa abun lura ne ga maza. Idan namiji ya zo zai aure ki da gaske, ya lura cewa baki da ƙawaye na gari, to magana ta gaskiya idan zai iya hana ki ƙawance da su zai gaya miki, in kuma bai ga dama ba ma zai raba gari da ke. Wannan shine magana ta gaskiya. Sai abu na huɗu, wato dalili na huɗu. Wato dalili na huɗu shine wato matakin buɗe ido ga ke macen. A koda yaushe namiji yana so ya ga ya aure matar da take wato ya fita kusan wayewa da ilimi da wasu abubuwa. In namiji ya fuskanci cewa buɗewar idonki da wayewarki ta fi tashi, to magana ta gaskiya zai wahala ya yarda ya aure ki. Sai abu na biyar, wato matakin tarbiyyarki. Matakin tarbiyya wani abu ne muhimmi shi ma, da kuma tsoron Allahnki. Idan namiji ya zo wajenki da niyyar aure, ya fuskanci cewa wato tarbiyyarki tana da matsala, to akwai mushkila a cikin wannan lamari. Maimakon aure, zai iya juya lamarin ya koma wani abu daban. Idan kuma ya lura cewa tsoron Allahnki ma bai taka kara ya karya ba, ma'ana da an taya kike sallamawa, to magana ta gaskiya ba zancen aure. Wannan shine, duk yawan samarinki matuƙar kina da irin wannan halin, to gaskiya na aure zai miki wahala. Sai wato a mataki ko kuma dalili na shida. Dalili na shida shine halayyar tara maza da yin samari ta ko'ina. Wannan ma Wato yana da illa ga 'ya mace da take son aure, take son ta samu namiji na gari. In aka ce yau kin kasance kowa ya zo miki ta ko ina ne za ki karɓe shi a matsayin masoyi, to fa mu maza muna lura da waɗannan abubuwan. Duk inda ka zo ka samu mace tana da yawan maza ko samari, to magana ta gaskiya za ka yi mata wata fassara daban, ko da ba hakan ba ne ba, kuma ba mutuncin ki ba ne a ce kowa ya zo da kare da doki naki ne. Wannan ba siffa ce ta 'ya mace ta gari ba, ya kamata a kiyaye. Sai dalili na wato bakwai. Dalili na bakwai shine wato kwaɗayi da kuma son tambayar abin hannun namiji. Idan mace ta kasance tana da kwaɗayi, ba ta iya zama mai tawali'u da tawakkali da wato godiya ga abin da Allah ya bata. Ta saka burinta ga na hannun maza take so, ta fito da maitatta a fili. To magana ta gaskiya tana cikin wani hali, domin babu namijin da zai yadda ya aure ki kina da irin wannan halayya ta ko da yaushe ka bani, ko da yaushe ka bani, tana zubarwa da mace mutunci, ba kuma wanda zai so ya haɗa hanya da ita ta magana aure, sai dai wata maganar. Wannan shine. Sai dalili na takwas. Dalili na takwas shine wato saurin miƙa wuya ko kuma saurin miƙa soyayya ta gaskiya ga duk namijin da ya zo wajenki. Idan kika kasance mai arahar soyayya, ma'ana da mutum ya zo ya ce yana son ki, baki gama nazartarsa ba, kin san wane ne, ya yake, da me ya zo, ki saurin dan son kina son aure ki miƙa masa soyayya ki. To magana ta gaskiya, duk namijin da ya ganki kina da arha, babu yadda za a yi ya tunanin ya aure ki ya kai ki gidansa, domin zai ga ai kina da ma sauƙin samu, kowa ma ya zo haka zaki masa. Wannan shine. Saboda haka mata sai a kiyaye. Sai dalili na tara. Wato dalili na tara shi ma babban illa ne, shine zaka ga mace idan ta kyakkyawa ce, sai ta dinga ɗaukar kyan nan nata tana mai da shi kamar wani jari ne a gare ta da za ta wulaƙanta maza, ta ci mutuncin maza, saboda tana ganin duk inda ta juya ana cewa ita kyakkyawa ce, maza na cewa na santa da sauransu. To irin wannan abu shi ma yana jawo mace baƙin jinin da wani zai zo miki da zummar yana son naki ne da gaske, amma ba wannan bace, wannan kyan naki yake so ya amfana gare shi. Duk wani abu da kike tunani na magana ya aure ki kai ki gidansa ba zai yi ba. Amma yadda kike wulaƙanta mutanen nan, wani idan kika wulaƙanta shi in ya yafe, wani fa ba yafewa zai yi ba, ko da shi bai miki illa ba ta wani ɓangaren, wani zai iya miki. Saboda haka mata masu kyawu da suke irin amfani da kyansu suna wulaƙanta maza, wannan ya zama darasi a gare ku, ku daina. Sai dalili wato na goma. Dalili na goma, alhaki da kuma sakayya. Kamar yadda na faɗa, wato wasu matan suna da halayya ta yaudara da cin mutuncin maza. Wata ma ta yi shi a baya, sai da lokaci ya ƙure mata take son yin aure, ta manta wa'innan abubuwan, za ta ga ta shiga wani hali, ta rasa mijin aure, ga ta kuma ita ko ta ko ina masha Allah, amma babu mijin auren, amma ga tarin masoya. To wani alhaki yana binta, ba mamaki a baya ta taɓa cutar da wani ko ta yaudari wani, ya yi mata addu'a Allah ya saka masa ko wani abu. To ya kamata mata su gane irin wannan. Sannan abu na ƙarshe shine rashin duƙufa wajen addu'a ga Allah da ya baki zaɓi na alkhairi ba zaɓin ki ba. Wannan ma babban dalili ne da mata ya kamata su duba su kuma canza. Muna godiya gare ku masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi. Idan wannan karan ne kuka fara kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon da ku danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe, sannan ku danna mana kalmar nan ta like domin bidiyo ya yawo sauran 'yan uwa su amfana. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da mu. Allah ya bar zumunci. Sai mun haɗu a wani bidiyon. Muna godiya.